Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 26. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa washe gari da kansa ya kai ta makarantar a sabuwar motarsa ta zamani. Tun shigowarsu, Mo ya daki kafaɗar Mir ya ce, "Hi Doc." Mir ya juya, motar ta ja hankalinsa sosai. Lallai mai wannan motar mai kuɗi ne. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nasiha sosai Ustaz ya mata, kana ya ɗauki sabuwar waya da sim ya bata, saboda karatu. Ta fita ya juya ya bar makarantar. A hankali take tafiya saboda hijab ɗinta da Ustaz ya ce ta saka. Jakarta a hannunta sai yatsuna fuska take yi, kanta a ƙasa. Yadda take tafiya za ka ɗauka yanga take da ƙibar tata da tsayinta daidai wa daida. Kamar an ci ta ɗago kanta, idanuwanta ya nutsa cikin nashi. Yana tsaye yana kallon ta, hannunsa zuba a cikin aljihu. Wata haɗaɗɗiyar shadda ce ya saka a jikinsa, army colour. Iya haɗuwa ya haɗu. Sai kashe mata ido yake yi yana ɗan rausayar da kai gefe. Hakan ya ƙara masa kyau a idanun Rudayya ainun. Ita kam kwalliyarsa na matuƙar burge ta. Jin numfashinta na neman tsayawa ya saka ta saurin sunkuyawa. Za ta ɗauki jakarta da ta faɗi ƙasa. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, kokawa take da zuciyarta wajen ganin bata sake kallon shi ba. Ta ɗauki jakar, ɗagowar da za ta yi ta gan shi tsaye a gabanta. Saurin ja baya ta yi, numfashinta da ƙamshinsa na sauka a fuskarta. Ta kakkaɓe jakar tana juya idanuwanta. Zuciyarta sai dokawa take yi saboda tsayuwar shi a wajen. Most beautiful lady in the world. What pretty. Da sauri da ta ɗago idanuwanta ba tare da ta shirya ba. Jin kalaman da suka daki zuciyarta, wanda ba a taɓa danganta ta da su ba. Ita da ake ce mata zoo ko kuma kangaroo. Most beautiful lady in the world. Ta maimaita a zuciyarta. Yana sakin murmushi mai taushi idanuwansa a ciki ya ce, "Yes, you are. Please, ko sau ɗaya ne ki fito takara ta Mrs. Nigeria." Ya ƙare maganar yana kashe mata ido ɗaya, tare da gyara tsayuwar shi da kyau. Fuskar shi ɗauke da yalwataccen murmushi, wanda ya ƙirƙira bisa dole ya aza a fuskar tashi. To da iya kasa magana ta yi domin ba ɗabi'ar ta ba ce. Musamman yanda rikicewar al'amarin da afkuwar shi ya wanzar da wani irin sabon abu da ya gifta tare da ɗarsuwa a jaririyar zuciyarta da bata san komai ba sai abi. Haɗuwar wasu 'yan sakanni na shirin shafe alaƙar shekaru masu yawa da sanya almakashi ta ƙarfin tsiya wajen yanke alaƙa da zumunta mai cike da shaƙuwa, soyayya da kulawa, haɗi da alƙawarin zuciya da kuma halastacciya. Kar ki saka na dinga mafarkin waɗannan sexy eyes ɗin naki, pretty. Mir a ransa ya ce, kutumar uba. Yarinya kamar gumakan Indiya. Sai masifar girman kai. Bai gama tunani ba ya tsinkayi muryarta cike da sangarta. Kamar mai shirin kuka ta ce, "Thank you." A ranta tana jinjina sabon kalaman cin mutuncin da ta riska yau. Tare da sanya ƙafa ta shuri da sunan take. Babu inda ta ɗarsa zancen balle ya kwaɗaita mata wani abun a zuciya. Gaba ɗaya ta mai da maganganun nashi amshin shata, tamkar kuma busar sarewar Audu. Haka muryar tasu ke mata amo a kunne. Mary ya girgiza kai yana ɗaga shoulders ɗinsa ya ce, "Wow, gaskiya muryarki akwai daɗi, masha Allahu. New student?" "Eh, haka." Ta faɗa tana ƙoƙarin barin wajen, domin da ƙyar take fuskar numfashi. Ita kam 100% mutumin nan ya gama burge ta. His dress, the way he is talking, komai nasa daban, ɗan gayu sosai da shi. Ya yi saurin shan gabanta ya ce, Kuma za ki bar ni bayan ban gaji da kallon wannan black beauty ɗin ba?" Sai a lokacin ne ta ɗan kalli ƙwayar idonsa. A ranta tana mamakin yadda ba ta iya nutsuwa ta kalli ƙwayar idon Abi. Amma yanzu kai tsaye take kallon cikin ƙwayar idon Miyar. Kamar za ta yi kuka tana rausayar da kai ta ce, "Don Allah kar ka ci mutuncin halittar Allah. Na san tsananin munina ne yasa kake cewa na zama Mrs. Nigeria. Ba ni na halicci kaina ba. Baƙar kala da launin halitta na muni. Shi Ubangiji ya ga ya cancanta da ni, kuma na gode da ni'imar shi." Subhanallahi, cewar Mir. Yana sauya fuska tare da jujjuya kai daga hagu zuwa dama.
Daga kudu zuwa arewa, daga gabas zuwa yamma ya ce, "Who told you cewa ke mummuna ce?" Yanzu na zubar masa da haƙora. Keep a joke aside, black beauty. Ban taɓa ganin colour mai kyau da ɗaukar hankalin mutum nan take ba kamar naki ba. Mm? Mir ya ce, "Ba na son um ɗin nan. Ina nufin abin da na faɗa. I never let you. Stop kidding me. Ka daina tsokana ta." Ya girgiza kai yana ɗaga gira ya ce, "To tsokanar da kanta ta yi kaɗan ta tsokane ki ma." Murmushi kawai ta yi tana bin gefen shi za ta shige ya bi bayanta. Gaba ɗaya Rudayya jinta take wani uncomfortable. Duk duniya banda Abi ba wani ɗa namiji da yake nuna mata kulawa, ya faɗi kalamai masu daɗi a kan. Sai wannan mutumin da ko sunan shi bata kai ga sani ba. Ya sha gabanta idanuwansa zuba a kanta. Yana bin yadda jikinta ke motsawa duk da ta saka hijabi ne. Da baya da baya yake tafiya ya lumshe idanu ya buɗe ya ce, "Kuma baki tambayi sunana ba." Nan ba bata yi magana ba ya sassauta murya cike da salo na yaudara, wanda yake ƙara nutsar da zuciyar Rudayya. Na daga cikin abubuwan da suke burge ta da shi. Eh, irin wannan jan aji? Well, it's allowed. Sunana Zamir Mahabub Dollars. Ta dai yi murmushi kawai, wanda ya tabbatar da ta ji sunan. Ya ɗaga kafaɗa duka biyun yana ƙara yin baya ya ce, "Sunan ba daɗi ko? Ai shikenan, bari na gudu tunda I am not welcoming." Ya juya abinsa, Rudayya sai ta ji duk babu daɗi. Tunda shi ne the first person a maza da ya fara nuna kulawa a gare ta. Gashi yana da sauƙin kai da fara'a da kuma wasa. Bata kammala tunanin ba ta ji ya ce, "Okay, see you later, Rudayya." Ya faɗa yana nufar inda ya faka motar shi. Mamaki ya cika ta, ina ya san sunanta? Me yasa kuma zai tafi? Ko ba a makarantar yake ba? Sai ta ji gaba ɗaya kamar ya tafi da 'yar nutsuwar da ta fara samu. Daman ta riga ta san a department ɗin da za ta ɗauki lecture yau. Kai tsaye ta nufa kanta a ƙasa, saboda kar wani ya ganta ya ƙara razana. Domin abin da Mahmud ya yi a kanta yana nan zaune a ranta bata manta ba. Tunda ta shiga cikin hall ɗin ake ta kallonta. Sai a tuntsire da dariya, nan da nan idanuwanta ya cika da hawaye. Tana jin wata na cewa, "Ba za ki daina kallonta ba sai kin yi mafarki? Gila irin mayun dajin nan ne ko ƴar ruwa, ai duk haka suke fa. Wallahi Ilham, mamakin yadda aka samu mutum mai wannan baƙin nake. Ki tura munin. Baƙin yayi over. Zan sauya wajen zama gaskiya. Wannan ai illa za ta yi wa mutum." Hankalin Rudayya ya tashi ainun. Wannan shine ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Yanda ake aibata halittar da Ubangiji ya mata. Ya sanya babu abin da ta fahimta har lectures ɗin ya gama ya fita. Zaman ya gundure ta sai kuka take na zuci wanda ya fi cin rai. Ta riga kowa tashi ta fita. Ta yi nisa sosai har ta zauna kan kujera ƙasan wasu bishiyoyi. Tunanin rayuwarta da yadda babu farin ciki ko kaɗan a ciki. Ya shiga kai kawo a ranta. Tun daga haihuwa a yanda aka bata labari. Fitar mahaifiyarta, zamanta wajen stepmom ɗinta, wacce ta sha azaba kala-kala. Wanda shiru da muskilancin Rudayya yana daga cikin ƙonatan da aka yi a saman harshe. Tsanar mahaifi, rashin jan jiki da mami ke nuna mata. Duk da lokuta da dama ana ce mata wai dan ita 'yar fari ce. A ranta ta san ba haka ba ne. So are you here? Ta yi saurin ɗago kanta domin ta gane murya. Suna haɗa ido ya kashe mata nasa idon ɗaya tare da langwabar da kai gefe. Wai gudu na kike yi? Yasin, to ko kina so ko ba kya so ni na ga wajen zama. Ganin idanuwanta sun kumbura ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kuka? Kuka yake yi, Pretty?" Ta ce, "A'a." Kuka ne mana, ya zaki ce a'a bayan ga gaskiya nan akan fuskarki? Waye ya saka ki kuka? Wallahi sai na ci ubansa. A sanye yanayin muryar nata zan iya cewa shagwaɓa ne ta ce, "Kaina ne yake ciwo. Thanks." Mamaki ya kashe Mir jin yadda ta wani ce thanks. A wulaƙance ce, "Oh sorry, kin sha magani?" Azumi. Ya ɗan shafa kai ya ce, "Oh shit, ye haka ne. Sannu kyakkyawa." Da miƙe tana shirin tafiya ya miƙe shi ma ya ce, "Kuma shine ba za ki tambayi sunana ba? Jan ajin naki yayi yawa haka. Ka faɗa mini ai. Na ce miki me?" A sanyaye ta ce, "Zamir." Ya lumshe idanuwansa cike da gwaninta ta samarin zamanin yanzu ya ce, "Oh my dear Lord. Za ki kashe ni da golden boys ɗin nan naki Ridda."
Ta yi shiru har suka yi nisa cak ta tsaya. Ganin motar Abi jikinta na ɗan rawa sosai ta ce, "Don Allah ka daina. Don Allah ka daina bina, ga Abina can zai gani." Mir ya ɓata fuska yana tauna leɓɓansa ya ce, "Na je na gaida Abi na nemi tabarraki da albarka saboda wata rana." Ta yi rauro da idanu wanda suke cike da hawaye ta ce, "Faɗa zai min fa, please ka tsaya a nan." Ya ce, "Zan tsaya, mu ga wayarki." Kafin ta yi magana ya amshi wayar ya saka nambarsa. Kana ya kira, ashe har credit duk Ustaz ya saka mata bata sani ba. Ya bata wayar ya ce, "Matsoraciya kawai, bye. Ki kula da kanki kuma ki taimaka min." Bata kula shi ba, ya zo daidai kunnenta ya ce, "Take care of yourself for me. Only me pretty." Ta rumtsa idanunta tana jin wani iri. Bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Haka take ganin al'amarin Zamir. Lokaci guda ya yi zaune daram a zuciyarta. Ko iya haka ne ita kan ba za ta mance da shi ba. Ya faɗa mata kalamai masu daɗi a lokacin da take tsananin buƙatar haka. Duk da ko sau ɗaya ne ba ta taɓa jingina kanta da wani ɗa namiji ba. Balle ta yi kwaɗayin rayuwar aure da shi. Babu lissafin hakan a ranta. Burinta ta yi karatu ta yi achieving muradinta. Ko sau ɗaya ta samu kusanci da iyayenta. Su ja ta su rungume. Ko da ba su kira ta da sunan ‘ya cikakkiya wacce ƙwayar halittarsu ya samar da wanzuwarta a duniya ba. Daga nan kuma ta jirayi lokacin da ruhinta zai koma ga mahaliccinta. Sauyin bugun zuciyarsa ya samu asali ne tun kusantoshin da ta yi. Sannan a hankali zuciyar shi ke buɗewa. Wani abu na shiga tare da wanzuwa a zuciyar tashi. Ƙoƙarin hana idanuwansa ganin abin da zuciyarsa ke buƙata da muradin gani a koda yaushe. Hakan bai cimma ruwa ba. Tsintar idanuwansa ya kwance a kanta. Ya zame idanuwan nasa yana min mai tasbihi. Har ta buɗe ƙofar ta shigo kanta a ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa abina na kaina." Bai yi magana ba ya tayar da motar suka fice a hankali kuma yake driving ɗin. Rudayya ta yi saurin cewa, "Na'am Abi." "Kin tuna girman alƙawari ustaza?" Ta kalli gefen fuskarsa yadda sumar Sadiyan ya yi kwance yana ƙyalli. Sai duk ta ji babu daɗi ganin jallabiya a jikinsa. Da yanda ya naɗa hirami sai ka ɗauka kamar tsoho ne. Ya sako ko rashin wayewa ne oho. A hankali ta ce, "Alƙawari Abi." "Ustaza na, ke fa Bahaushiya ce. Na maimaita wasu magana ke ma? Da gaske ke ma maimaici kike so shalele na?" Ta girgiza kai ta ce, "Ka yi haƙuri Abi, ba zan karya ba." Ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yana jin kamar ganganci a hankali ya ce, "Menene alƙawarin?" "Ka ce university ba irin primary school ba ne. Ta sha bamban da secondary school. Na riƙe mutuncina. Na yi maka alfarma zuwa sanda zan kammala karatu. Na jingina batun samari har zuwa lokacin. Za ka share min tantama. Wanda zai bani mamaki, za ka tabbatar da sauyin matsayin da zan samu." Ya yi shiru yana hamdala a ransa. Ganin maganganun nashi sun yi zaman tashin hadda a kanta. Jin yayi buris ta ce, "Menene matsayin Abi?" Ya juya sai a lokacin ya kalle ta da kyau a hankali ya ɗauke idanuwa. Kafin kamar an yi masa dole ya ce, "Ba za su furta a yanzu ba ustaz. Kar ki tilasta mini faɗar hakan, da gaske ba za ki ɗauka ba, bar lokaci." Bata sake magana ba har suka je gida. Bayan ya yi fakin shi ya fara fitowa, ya matsa ya buɗe mata ƙofa tare da kallonta. Ta mararrace fuska cike da gajiyawa ta ce, "Wash abina, ka ɗauke ni na gaji." Ya girgiza kai ta sake cewa, "Ƙafa na baya na ciki na Abi. Ka taimaka ka ɗauke ni na gaji." Ya kame fuska da kyau yana gyara tsayuwa ya ce, "Allah ya yafe maki ustaza. Wata rana fa haihuwa zaki yi. Ki daina raki yanzu. Ai ba zan iya ɗaukar ki ba." "Eh, na zama 'yar lukuta Abi ba zai iya ɗauka na ba." Ganin ya nufo ta ta yi saurin fitowa tana gudu ta ce, "Yanzu sai ka ɗauke ni Abi." "Guda nawa kike? Goyo daga nan har bedroom." Ta yi dariya tana jerawa da shi ta ce, "Kuma na yi missing bayan ka da gaske abina mai laushin nan." Girgiza kai kawai ya yi suna shiga ya nufi bedroom ɗinsa. Ya ta fara zuwa ta gaida Umma da Baba ƙarami. Wanka dai ta sauya kaya, ba ta son ɗan kwali gaba ɗaya. Ta ɗaura kanta har baya. Ta fito falo don taya ta yin abun buɗe baki. Lokacin ta samu Abi suna magana da Baba ƙarami a hankali. Kallo ɗaya mata tare da haɗe fuska da sauri ta juya ta ɗauko hirami. Baba ƙarami yana kallon yadda Ustaz ke zara idanu da haɗa fuska. Bata sake fitowa ba sai da aka yi buɗe baki ta sha kunun gyaɗa da ƙosai.
Sai fruit. Komai tunaninta yana kan Zamir, yadda yake lumshe idanuwansa, zubin halittarsa da adon da yake, musamman yadda yake murza shadda. Pretty, sunan da ya mata wani iri. It was so special to her. Ƙarfe 12 Ustaz ya kira ta bitar karatun Alƙur'ani. Sosai yake mamakin baiwar iliminta. Abu ne mai matuƙar wahala ka ji ta yi kuskure, amma yau ya mata tilawa har sau biyu. Gashi tunaninta kaɗai ya san tabbas akwai abin da ke faruwa a rayuwar shalelansa. Har aka kammala azumi a BUK dai kullum suna tare da Zamir. Abin ya ba Mardiya mamaki sosai. Sai ta ce ta daina kula shi, amma fafur ta ƙi. Ita bata ga dalilin barin Zamir. Shi ne namiji na farko da ya bata kulawa bayan Abi. Ya nuna mata ita ma mutunci.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,